Suka ce su ko za su tattari kayansu za su shiga sabon gida. To sai ya ce musu idan suka shiga sabon gidan nan to sun saku. Idan sun shiga sabon gidan nan sun saku. To a nan wurin sai wasu malamai suka ce to yanzu akwai maganganu guda biyu. Waɗansu malamai kamar Ibn al-Qasim yake cewa idan ɗaya daga cikinsu, kaga idan sun shiga gidan su biyu sun saku ai. Amma yanzu ɗaya sai ta ce ba ta shiga ba, tana tsoro, ɗaya kuma ta ce duk abin da zai faru wallahi sai ta shiga. Kawai ɗaya sai ta shiga gidan. To yanzu shiga da ɗayan ta yi, shin yanzu wannan matan sun saku gaba ɗaya ne, ko kuma ita ɗayan ne ta saku, ko kuma gaba ɗaya ba su saku ba? To shine malamai suke maganganu guda uku. Ibn al-Qasim al-Maliki sai yake cewa idan ɗaya ta shiga gidan to ba su saku ba gaba ɗayansu, saboda ai dama sharaɗin ya ce idan sun shiga, bai ce idan ɗaya ta shiga ba, ya ce in kun shiga. So da kaga yanzu me ba su shiga wannan gidan ba, saboda haka ya ce ba su saku ba. Magana na biyu suka ce idan ɗaya ta shiga to dukansu sun saku. Aka ce me dalilinku? Suka ce kamar misali mutum ne ya rantsuwa, aka kawo masa biredi guda biyu ko masa guda biyu ko gurasa guda biyu, sai ce wallahi ba zai ci wannan gurasan ba, zai ci wayannan gurasan ba. Allah an jima sai yunwa ya dan buga ya buge shi, sai ya dan tsakuri guda ɗaya, sai ya ci guda ɗaya gefe ɗaya, sai ya ko rabi ko wani abu sai ya ɓantara sai ya ci. Ya ce ai shi guda biyun ne dama ya ce ba zai ci ba, amma yanzu ai ɗaya ne ya ci a gefe. Sai ce to wannan mutumin ai yanzu dole sai me ya kafara, saboda wannan ɓantaran da ya nuna ai kaman duka ne me ya ci. Amma Ashhab na Malikiya sai yake cewa idan ɗaya ta ci ko kuma idan ɗaya ta shiga wannan gidan, ko abin da muke magana, idan ɗaya ta shiga wannan gidan to yanzu gaba ɗayansu ne, a ita ɗaya ne kawai ta saku. Kaga wancan ya ce na farko ya ce duka ba su saku ba, na biyu ya ce duka sun saku, sai Ashab kuma ya ce idan ta shiga ita ɗayan ne kawai ta saku. To a nan wurin Ibn al-Arabi ya ce wannan maganar nashi ya yi nisa, saboda ba a yin wannan sharaɗin. Amma Imam al-Qurtubi a tafsirin shi sai yake cewa magana ta farkon nan ita ce tafi ƙarfi, cewa ai sharaɗin da ya bayar shine idan sun shiga. Saboda haka yanzu idan ɗaya ta shiga to zai zamto me babu komai, amma in sun shiga su biyu to shine zai zamanto me saki. Ne dalilin su shine wannan ayar da muke karantawa. Lokacin da ta ci abin da ta ci wannan itacen ba abin da ya faru da su, saboda ce musu aka yi kada ku ci, wala taqraba hadhihi shajara, kada ku kusanci wannan bishiyar. Su biyu aka ba su wannan mai dokar. To ita da ta ci ba abin da ya faru, amma Annabi Adam alayhi salam yana ci, to yanzu kaga dukansu me su biyu suka yi, shi yasa me sai kawai sai suka samu kansu me tsirara. Wallahu ta'ala a'lam. Falamma zaqa shajarata badat lahuma sawatuhuma fatafiqa yakhsifani alaihima min waraqil janna. Lokacin da suka ɗanɗani wannan bishiyar, kawai sai suka zamto kayansu, kawai sai ya zamto tsiraicinsu sai ya bayyana. To a nan wurin sun ci, Allah ya ce fa akala a wani wuri sun ci, a nan wurin kuma an ce sun ɗanɗana. Kaga sun ɗanɗana kuma me sun ci. Amma akwai maganganun da suke yawo a bakin mutane cewa lokacin da Annabi Adam aka ce kada su ci itace, ita na Hauwa'u ita ta fara ci, da ta ci wannan cin da ta yin shi yasa ya zamto tana yin jinin al'ada. Shi kuma Annabi Adam ya zo wuyansa sai aka riƙe wuyan, shi yasa aka samu wannan abun, me sunan shi? Ƴar wuya ko makoko, makokoro, wannan abun wuyan. Ai ba kowa ne yake da shi ba. Wanda zaka samu ba su da wannan abun. To kaga kenan a maganarsu shine inda misali Annabi Adam ya haɗiye, to kenan da maza ma sun fara yin al'ada, da kaga da matsala ta faru. Mutum yana da mata biyu ko uku, a ce ya je nan gidan, kuma lokacin da yake can ɗakin sai a ce matan tana haila, shi ma kuma yana haila. Ai kaga matsala ya samu, kuma za a samu rikici da yawa. Saboda akwai matan da ba za ta taɓa yadda ba, za ta ce ai da gaske hailan ma baya yadda ya zo ma sai lokacin da yake ɗakinta. Ka san mata ba sa ba da uzuri da yawa. Allah ya sa mu dace. To anan kaga sun ci, fa akala minha fabadat lahuma sau'atuhuma. Da suka ci kawai sai tsirecin su ya bayyana. To a lokacin sai suka fara ƙoƙarin me yaksifani alaihima min waraqil janna. Sai suka fara ƙoƙarin nemo ganye saboda su rufe jikinsu. Waɗansu malaman tafsiri suka ce asali sun rufe jikinsu ne saboda waɗansu mutane, saboda kar mutane ne su gansu. Saboda shi ɗan adam yana daga cikin abin da zai zamto masa mummunan abu shine a ce an game tsiraicinsa. Saboda ɗan adam bayi da kyau idan an gan shi mai a tsiraicinsa. To shi yasa mutum ba zai ji daɗi a ce yau gashi tsiraicinsa ya bayyana ba. To yasa suna ta gudu, suna ta gudu. Waɗansu suka ce a liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sau'atihima, su in karan kansu ya nuna musu tsiraicinsu. Da sun kasance kaman rigan da aka yi a jikinsu kaman haske ne, an sa musu haske sai zamto tsiraicin kowa baya bayyana. Amma daga lokacin suka ci wannan itacen, to sai zamto wannan hasken sai ya ɓace, sai ya zamto me, sai ya zamto tsiraicin su yana me, yana bayyana. Shine wa tafiqa yaksifani alaihi ma min waraqil janna. Sai zamto suna ɗaukan ganye suna rufe mai jikinsu. To a nan wurin shine Imamu Shafi'i, Allah ya masa rahama, yake cewa ya zamto wa mutum wajibi akan mutum ya suturci al'aurarsa, ko da ko ganye ne zai samu ya lulluɓe mai al'aurarsa. Mana ba a yadda a ce mutum ya zauna wai kawai kwata-kwata ya masa wajibi ya nemi ganye ya lulluɓe jikinsa, kamar yadda Annabi Adam ya nemi mai ganye ya lulluɓe jikinsa. Wa tafiqa yakhsifani alaihima min waraqil janna. Sai Allah ya ce wa nadahuma rabbuhuma, sai ubangijinsu ya kiraye su. Alam an hakuma an tilkuma shajarati, shin ban hana ku ku kusanci wannan bishiya ba? Ban hana ku ku ci wannan bishiya ba? Wa qul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin, ban gaya muku cewa shaytan abokin gaban ku bane? Alam ahad ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin, ban gaya muku ba? Kaga Su sai suka manta. Fanasiya kenan, sai ya manta. Annabi Adam ya manta matsayinsa ne na ɗan Adam. Shi yasa ɗan Adam yake da mantuwa, insan. Babu wani ɗan adamin da baya mantuwa. Shi kansa mantuwan ma ni'ima ce da kuma rahama ce. Yanzu inda za a ce mutum baya mantuwa, ɓacin rai da ya shiga wata rana, ya rasa mahaifinsa, ya rasa mahaifiyarsa, ya rasa ɗansa, ya rasa abokinsa, ya rasa aikinsa, ya rasa waneninsa, ya rasa waneninsa. A ce yanda ranar da abun ya faru kake ji, abinci ma fa ba za ka iya ci ba. A ce haka za ka yi ta zama har iya rayuwanka, ai matsala ta same ka. To amma yau matsala za ta samu mutum, kaga yana kuka, amma gobe jibi sai ga ya ɗan fara magana. Wata rana kuma sai ga yana ɗauko labarin ɗan uwansa ma kuma yana murmushi yana dariya. Kaga me ya manta wannan me damuwar. Ashe ba ƙaramin ni'ima ce Allah subhanahu wata'ala ya mana me na mantuwa ba. Shi yasa ma la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Idan mutum yayi mantuwa, to Allah ya ɗauke masa laifin me? Laifin mantuwa. Wanadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma shajarati wa qul lakuma inna ash-shaytana lakum aduwwun. Sai Allah ya ce qala rabbana. Na'am.
قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Sai suka ce qala rabbana, suka ce rabbana Ubangijinmu, zalamna anfusana, mun zalunci kawunanmu, wa in lam taghfir lana wa tarhamna, idan baka gafarta mana ba, wa tarhamna, baka ji kanmu ba, lanakunanna minal khasirina, zamu zamto cikin masu asara. Kaga anan wurin bambanci ya fito a fili tsakanin Annabi Adam da shaiɗan. Shi shaiɗan a lokacin da aka kama shi da laifi, shi roƙo yayi a jinkirta masa zuwa ranar tashin alƙiyama. Da aka jinkirta masa zuwa ranar tashin alƙiyama, shi kuma sai ya ce to daga yanzu kuma zai halakar da bayin Allah. Kaga shaiɗan kenan. Amma shi Annabi Adam, fatalaqqa Adamu min rabbihi kalimat, sai aka jefa masa wata kalma. Mecece kalmar? Tace rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Shi kaga sai ya ce zalamna anfusana, mun zalunci kawunanmu. Abinda ake so kenan idan kayi laifi kai. Duk lokacin da kayi laifi a matsayinka na bawa, to kai kuka, ka nuna damuwa, ka ce ya Ubangiji, na zalunci kaina, wa in lam taghfirli, idan baka gafarta mun ba, wa tarhamni, ka ji kaina ba. To in Allah bai gafarta maka bai ji kanka ba, akwai wanda zai ji kanka? Akwai wanda zai gafarta maka? Shi yasa idan ka koma kissar Annabi Yunus, wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimina. Allah ya ce fastajabna lahu. Lokacin da ya fita cikin fushi, wa inna Yunusa, a wani wuri aka ce ko laminal mursalina id abqa ila al-fulki al-mashhun fasahama fakana minal mudhabin faltaqamahu al-hut wa huwa mulim falawla annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'athun. Bayan Annabi Yunus ya fita, an zo an fahimci aka wurga shi cikin ruwa, sai me ya faru? Sai kifi ya haɗiye shi. Saboda su annabawa, wasu suna cewa laifinsa shine ya fita ya bar mutanensa, Allah bai ce ya fita ba. To wannan ne fa sai aka masa jarabawa, sai kifi ta haɗiye shi. Lokacin da kifi ta haɗiye shi, yana cikin duhun kifi, ga duhun ruwa, Ga duhun mai cikin kifi. Sai ce fanada, sai ce Allah ilaha illa anta, sai ce babu wani abun bauta sai kai, kai kaɗai. Subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sarki ya tabbata gare ka, na kasance na zalunci kaina. Idan aka ce zalunci a nan shine mutum ya ajiye wani abu ba inda ya dace ya ajiye ba. Annabi Adam ya ci wannan itacen, ba bai dace ya ci wannan itacen ba, saboda an hana shi ya ci. Shi ma wannan ba a ce ya fita ba, sai ya fita, so bai dace ya yi wannan abun ba. To kaga kawai shikenan sai kifi sai ta amai da shi, ta amar da shi, ta fitar da shi. Wallahi Allah ya ce falaula annahu kana minal musabbihin, da ba don ya kasance cikin tasbihi yayi wannan kalmar la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ba, ya ce da labitha fi batnihi ila yawmi yub'athun. Wallahi da ya zauna a cikin kifin nan har zuwa ran tashin kiyama. Amma da ya ce subhanaka sai Allah ya tsiratar da shi. To ashe lokacin da na yi laifi, lokacin da kai laifi, lokacin da kika yi laifi, to abin da ya kamata ki ce shine rabbana zalamna anfusana, ko kuma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. To idan kai wannan, Allah subhanahu wataala sai ya kawo maka me? Sai ya kawo maka dama, sai ya kawo maka mafita. Abin da za mu sake koya a cikin wannan ayar, fatafiqa yaksifani alaihima min warqil janna. Ashe annabi Adam ya saba wa ubangijinsa, fa asa Adamu, sai Allah subhanahu wata'ala sai ya sanya ya zamto abin da yake ɓoye, asirinsa da yake ɓoye, sai Allah ya bayyana da shi. To ashe idan mutum ya zamto yana saɓon Allah, idan mutum saɓon Allahnsa yayi yawa, to Allah zai iya tona masa asiri. Allah zai yaye masa wannan lullubin da yake jikin shi, kamar da za mu karanta ayoyin gaba insha Allah. A mu je aya ta gaba aran ma. Na'am.
قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون.
Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce qala ihbitu ba'dukum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Qala fiha tahyawna wa fiha tamutun wa minha tukhrajun. Allah ce qala, sai Allah ce ihbitu ba'dukum li ba'din adu, ku sauka, sashen ku zai dinga gaba da sashi. Walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Kuna da wani lokaci da za ku zauna a bayan ƙasa, wa mata'un da wani jin daɗi, ila hinin, zuwa wani ɗan lokaci. A nan aka ce ihbitu ba'dukum li ba'din adu, kamar yadda aka faɗa a suratul Baqara, ihbitu minha jami'an, ku sauka gaba ɗayanku. Waɗansu suka ce ihbitu minha innan, a nan kuma aka ce qala habita minha. Kaga ihbita yana magana ne akan mutum biyu, ihbitu kaga zai zama to jam'i kenan, kamar daga uku ne yayi sama. Duk da wani lokaci Qur'ani yana kawo jam'i amma a mazaunin mutum biyu, musamman akan maganan rabon gado. To idan muka ɗauki ihbita, su sauka su biyu, annabi Adam sai zamto da Hawwa'u kenan. To ina kuma labarin shaiɗan? To shine waɗansu suka ce ihbita nan sai zamto annabi Adam ya sauka, shi ma kuma shaiɗan ya sauka. Suka ce annabi Adam Hawwa'u tana bin sa. Shi kuma shaiɗan, masu maganar macijiya sai suka ce macijiya ita ma ta bi shi, duk su sauka. Shi yasa ma suka ce wai yana daga cikin azabar da aka yi wa macijiya, sai aka yayyanke mata kafafunta, sai ya zamanto idan tana tafiya sai ta dinga rubda ciki, ba za ta iya ba ta da kafa ba. Wannan duka maganganu ne wanda mun ce asali a Qur'ani da hadisi ba a samu ba. To amma idan ka koma na cikin suratul Baqara, ihbitu minha jami'an, to kaga nan wurin za su shiga gaba ɗaya. Annabi Adam da Hawwa'u da ma shaiɗan ɗin da kuma wanda suke cewa in ma da macijiyar ma dai dukansu gaba ɗaya an ce su sauka ina? Su sauka ƙasa. Yanzu a nan wurin zai sake fito mana da karatunmu na jiya, wanda waɗanda suke cewa aljannar da Annabi Adam aka fitar da su ita ce aljannar da take sama. Kaga yanzu an ce ihbitu, ku sauka. Ana sauka daga ina ne? Daga ƙasa zuwa sama ne ko daga sama zuwa ƙasa? Kaga daga sama ne zuwa ƙasa. Sai ke nuna cewa dai wacce dai aljannar. Yanzu an ce su sauka gaba ɗayansu, sai aka ce ba'dukum li ba'din adu, sashen ku zai dinga gaba da sashi. Zai zamto mu da shaiɗan za mu dinga gaba. Shi yasa aka ce aduwwun ne mubin. Sannan kuma mutane ma tsakaninsu za su dinga gaba. Za ga wancan ƙabilar tana gaba da wancan ƙabilar, wannan gidan suna gaba da wancan gidan, wannan garin suna gaba da wannan mai garin. Saboda ai an saukar da Annabi Adam ƙasa. Idan an saukar da shi ƙasa, shine mu kuma za mu zo mu yi bautan Allah. Annabawa da za a aiko, idan Annabi Adam bai zo ba za a aiko su ba. Sannan kuma Allah ya halicci wuta, ya halicci aljanna. Wanda ya yi aikin alkhairi za a kai shi aljanna, Allah ka samu ciki. Waɗanda kuma suke aikin sharri za a kai su wuta, Allah ka kare mu. To yanzu a zo a yi ta gaba. Wani ma zai yi ta gaba da kai, ka rasa ma me yasa yake gaba da kai. Wani bai da dalili, amma kuma za ga yana gaba da ɗan uwansa. Wani kuma akan mata ake gaba, wani akan kuɗi, wani akan mulki, wani akan abubuwa da yawa. Za a yi ta gaba. To sai ce walakum fil ardi mustaqarrun. Allah ya ce kuna da matabbaci, kuna da wurin zama, afwan, wurin zama a bayan ƙasa. A nan ne za ku zo ku zauna, ku rayu har me, har ku mutu. Wa mata'un ilahin, za ku ji daɗi na ɗan wani lokaci kaɗan. Duk yadda ka shekara a duniya, ko shekara 1000 kai, zai ƙare. Duk yadda kake jin daɗi, jin daɗin kaɗan ne. Idan aka barka a duniyar ma, wata ran za a zo in ka sa abu a bakinka ma ba za ka ji daɗin shi ba. Idan ka ji ana cewa ana jin daɗin duniya, to tafiya bai tafiya ba ne. To amma kuma duk da haka fa da Allah ya ce mustaqarrun wa mata'un ilahin, dan jin daɗi kaɗan. To kaga saboda mai jin daɗin shi yasa kuma ba a son barin me, ba a son barin duniya. Ba wanda zai bar duniya saboda me yana so. Idan mala'ikan mutuwa ya zo ɗaukan mutane, da mutane suna da dama da za su iya guduwa, to za su gudu. Da mutane suna da daman da za su ƙi da ƙarfi ko da kuɗinsu ko da mulkinsu su hana mala'ika ɗaukar ransu, wallahi za su yi. Ba ka ganin masu mulki ne? Za ga mutum yana mulki, amma inda za ka zauna da shi zai ce maka mulkin nan ba daɗi, babu kwanciyar hankali, matsalar yau daban, gobe matsalar daban, duk wata matsala za a zo a gaya maka, kai za a zo kai, ba daɗi, baya iya bacci. Wani ma sai ya sha ƙwaya ya yi bacci, wani ma sai ya masa allura ya yi bacci, wani sai ya fesa abu a fulonsa ya yi bacci. Bai isa ya fita ya yi yawo a gari yadda kowa zai yi yawo a gari ba. Sai ka fita ka yi yawo a garinku ba ruwanka, amma shugaba in ya yawo kowa na kallonsa. Shi sai ya zamto a takure rayuwarsa yake. Amma kuma idan ka zo za ka raba shi da mulkin, sai yadda ƙarfinsa me ya ƙare. Gashi dai yana cewa me baya jin daɗi, amma kuma za ga me baya son me barin wannan mulkin.
Za ga ran da mutum zai sauka mulki sai ga baya jin daɗin shi, duk ya zama wani iri. To shine wannan mata'un ilahin ɗin kenan, wani ɗan jin daɗi ne wanda an riga da an sa mutane suna son shi, ba za su so me su rabu da shi ba. Sai Allah ya ce qala fiha tahyawna.
قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون.
Na'am, sai Allah subhanahu wataala ya ce qala fiha tahyawna, a cikin ita wannan duniya za ku rayu, wa fiha tamutuna, a cikinta ne kuma za ku mutu, wa minha tukhrajuna, a cikinta ne kuma me za a fitar da ku. Yanzu kaga a nan wurin farkon kissar mu an fara ba mu labarin yadda duniya take ta fara, shine tun daga me halittan Annabi Adam. To yanzu kuma sai aka ce mana Annabi Adam an saukar da shi duniya, za mu rayu na wani ɗan lokaci a duniya. Fiha tahyawun, a cikinta ne za ku dinga mai rayuwa. To kaga wancan abin da ya faru ba mu san lokacin ba. To amma yanzu kuma ana lokacin da duk wanda yake da rai, fiha tahyawna, ya san cewa a duniya ne ake rayuwa. To kaga wannan mun tabbatar, kowa ya san ya yarda akwai wannan. Sannan wa fiha tamutuna, a cikinta ne kuma za ku mutu. Ko da yanzu ba mu mutu ba, amma ai mun san cewa wata rana ne za mu mutu, saboda mun san cewa a baya wasu sun mutu. Wataƙila da ina da kaka, ina kallon kakana, yanzu kuma ni ma kuma la'alla na yi 'ya'ya, wata rana kuma ni ma zan zama wanto mai kaka. Yanda na tashi na ga kakana ya tsufa baya nan, sai babana ya rage, to wata rana haka za a zamto ni ma na tafi, saura mai ɗan, sannan kuma sai me, sai jikan. Shi ma haka ɗan zai tafi ya zo ya bar me jikan, haka za a yi ta tafiya. Shine qala fiha tahyawna wa fiha me tamutuna. Wani yana cewa inda za a baka rayuwa 1000, a ƙara maka 1000, to wata ran dole sai ka je me, sai ka je kabari. Walau ishta alfan thumma alfaini ba'daha ko ba'dahu wala budda min yawmin taswi ila al-qabr. Da zaka rayu shekara 1000, a ƙara maka 1000, to wata rana dai sai mutum ya mutu. Aina ma takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Ko da sama mutum zai hau sama, to sai mutuwa me ta same shi. Ko da mutum zai shiga cikin ƙasa, to sai mutuwa ta same shi. Ko da mutum zai tara mutanen duniya su zamanto su ne security shi, masu gadin shi, sai mutuwa me ta same shi. Ai ta shiga villa ta ɗauki wasu. Haka duniya take. To kaga yanzu a nan wurin kowa ya yarda za a mutu. Mu mun yarda da na farko, mun yarda da na biyu, sannan mun yarda da na uku a matsayin mu na musulmi. Wa minha tukhrajuna, a cikin ta ne kuma me za a fitar da ku. Mu mun yarda musulmi akwai tashin kiyama. To amma kaga wani kuma yanzu shi bai yarda akwai tashin kiyama ba, amma ya yarda da yanzu rayuwar da yake ciki, kuma ya yarda cewa wadda kakan kakansa baya nan. Amma kuma me yasa kuma ba za ka yarda me da na ƙarshen ba? Mutane suna ganin cewa me ai mutane ba za su iya dawowa ba. To wanda ya halicce ka da babu kai, to kuma dawo da kai shine zai masa wahala. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Allah yana cewa ko ya kasance, ai me, ai kasancewa zai. Shine qala fiha tahyawna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajuna. Za mu tsaya a nan, insha Allah gobe za mu shiga magana akan abin da ya shafi su kuma 'ya'yan 'yan adam ɗin. Da an yi magana akan shi Annabi Adam, yanzu kuma za a yi magana akan me 'ya'yan 'yan adam ɗin, wani irin ni'ima ne Allah ya yi mana gaba ɗaya. Abin da muka faɗa daidai, Allah ta'ala ya ba mu ladan shi. Abin da muka yi kuskure na ƙarancin ilimi da tuntuɓen harshe, Allah ta'ala ya gafarta mana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar.